الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan ƙasa, Jamhuriyar Nijar, a wannan babban birni cikin biranen ƙasar Nijar, birnin Maraɗi, a wannan unguwa ta Zaria Balanjeri, a wannan lokaci mai albarka mun haɗu ne a wannan wuri saboda munasaba ta auren ɗaya daga cikin masu hidima ma wannan addini na Musulunci da kuma wannan da'awa ta Musulunci, shine ɗan uwa Alhaji Haruna Agaji da 'ya'yansa da zai aurar insha Allah ta'ala, a su Surayya da kuma mazajensu, wanda insha Allah za a ɗaura aurensu a gobe. Muna addu'a a matakin farko, Allah ya sa a yi lafiya a kuma gama lafiya. Waɗannan yara guda biyu da za a ɗaura aurensu, Allah ya sa su yi zaman aure na sunna, mazajensu Allah ya sa su kyautata musu, Allah ya sa su yi musu nagarta, Allah ya sa su riƙe su da gaskiya da kuma amana. Ɗan uwa Alhaji Haruna Agaji, hidimar da kake yi a wannan da'awa ta Alkitabu was Sunna a wannan gari na Maraɗi da duk ƙasar Nijar gaba ɗaya da ma Najeriya da ma Afirka duka, Allah ya saka maka da alkhairi kuma ka sauke nauyi. Ina amfani da wannan dama miƙa godiya ta musamman da ni da ɗan uwana Sheikh Abdulbasir, wanda ya sauka daga wannan mumbari yanzu. Muna miƙa godiya ta musamman dangane da karamci da aka yi mana. Abun mamaki, muna zuwa garin nan, zuciyar garin, shugabannin ƙungiyar, shugaban majalisar malamai da shugaban ƙungiya gaba ɗaya, su da kansu suka zo suka tare mu, suka sha zama, suka yi ta jiran mu, ba wai su tura wakilci ba. Wallahi mun ji daɗi kuma an kyautata, Allah kyautata muku. Kuma mun ga tsare-tsare masu kyau, masu ban sha'awa. Daman duk wani malami da ya zo daga Najeriya zo Maraɗi ya san cewa akwai tsari na wa'azi da kuma tsari na da'awa mai kyau. Fatanmu Allah ya ba ku nasara a cikin duk abin da kuka sa gaba. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya daɗa ciyar da ita gaba, Allah ya daɗa ɗaukaka ta, Allah ya kawo arziki, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya inganta kasuwanci. Shugabanninku da suke jagorantar ku, Allah ya riƙo da hannunsu, Allah ya ba su ikon yi muku daidai. Abokanan gaba da suka sa ku a gaba, suke kallon ku, suke muku shiri mummuna, Allah ya ɓarar da shirin da suke yi. Kada Allah ya ba su nasara duk abin da suka sa gaba. Shugabanninku waɗanda suke riƙe da wannan ƙasa, duk alherin da suka shirya za su yi muku, Allah ya ba su ikon yi. Kurakuransu Allah ya yafe musu, Allah sa su gane su gyara. Allah ciyar da Musulunci gaba. Kuma wannan ƙasa ta Nijar za a iya cewa 100% musulmi ne ku. Ku gode wa Allah Kan wannan ni'ima da wannan baiwa da Ubangiji tabaraka ta'ala ya muku. Wannan ababin shimfiɗa zan yi shi. Dare ya yi kuma malamai sun yi wa'azi, tun ɗazu muke ta shan wa'azi. Allah shine shaida, ko ban tashi na ce wani abu ba, saƙo fa ya isa, kuma karatu ya yi karatu. Malam Abdulbasir, irin yadda ya girgiza mambarin nan, ya yi gumi, ya tada ƙura, ya yi abubuwa, ya kamata a ce an tashi kawai an yi fatiya. To amma kowa da irin gudunmuwar da zai bayar. Fatanmu Allah ya ba mu ikon faɗan abin da yake na daidai, kuma wannan munasaba ta aure da aka shirya, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya kamar yadda muka yi addu'a. Ni wa'azina sai dai ku yi haƙuri da shi. Ni cikin gida zan shiga tsundum, cikin gida zan shiga. Dan su Malam Albasir da su Alaramma ya yi akan tauhidi, Malam Albasir ya yi akan sunna, hujjiyatu sunna, ni kuma gidaje zan shiga. Zan taɓa maza, zan taɓa mata. Sai a yi haƙuri, ko kuma ƙananan yara ku ta kallo na kuna Allahu akbar kawai. Idan ka ji an zunguri babanka akan abin da yake wa mamanka, ka ce Allahu akbar. Saboda in ka koma gida ka ce, "Baba, wa'azin nan na jiya na ji daɗinsa." Allah ya ba mu dacewa. Abin da nake so na yi magana shine wato matsaloli da damuwoyi da ke cikin gidajen musulmi a yau. Kaji ɗaya, Allah sa kana da mata ma. Yanzu haka ko budurwa ma bai da ita, kaji wai aje a gyara. Larurori da ciwuwuka da cututtuka da damuwoyi da ke cikin gidajenmu, tsakaninmu da iyalanmu, shine nake so na tattauna. A ɓangaren maza ga su, a ɓangaren mata ma ga su. A ƙarshe sai mu haɗu mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara don mu haɗu da babban shugabanmu Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Jama'a, aure addini ne, aure ibada ne, kuma Allah ne ya yi umarni a yi aure a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa. A yi haƙuri, alaramma ya sauka saboda dare ya yi, lokaci ya yi, kada mu ci muku lokaci da yawa. Zan hutar da shi in ta kawo ayoyin kawai na wuce a gurguje. Tun da shari'a ce aure, kuma Allah ya yi bayani yadda yake so a yi aure, kuma manzon Allah ya yi bayani yadda yake so a yi zaman aure. Malamai sun rubuta littattafai masu tarin yawa akan zamantakewar aure, kuma Allah ya kaddara hanyar yaduwar ɗan adam bil adama shine ta hanyar yin aure. To ku aure ba abu ne na wasa ba. Ashe dole shari'a akwai abin da ta faɗa akan aure. Idan an ɓata, akwai inda ta gyara. Idan an gyatta, akwai kuma lada da za ta bayar ita shari'a. To amma yau inda ba dan aure shari'a ne, ibada ne, addini ba, in ka ji kwamacala da barna da ta'adi da ɗan uwana yake a cikin gidansa, wala ba za ka so kai aure ba. Idan ka ji ciwuwuka da bugun zuciya da hawan jini da sanadin mutuwar mazaje da yawa da suke yi a yau saboda matansu ba su da kirki. Mata nawa suka kashe mazajensu saboda damuwa? Mace nawa ta sa mijinta ya furfura ta dole shekarunsa bai ba, saboda gashi da take gasa shi? Masara da ake gasa ta, wallahi ta fi shi samun sauƙi. Me ya faru? Saboda an canja rayuwar auren, an mai da ita wata aba ta daban. Haka ake zama tun da addini ne an ce ayi, ana ta yi, ana ta yi, amma wani lokacin gidan auren bai da daɗi saboda ma'auratan sun kauce wa gaskiya, sun ƙi su bi shari'a, sun fifita son zuciyarsu akan abin da shari'a ta shi. Abu na farko daga cikin afat na annika, Imam Ibn Qudama A cikin babban littafinsa mai kyau, Muktasar Minhajul Qasidin, ya yi babubuka da fasalulluka a cikin wannan littafi akan zamantakewa ta aure, amfani da daɗin aure, da hakkoki na aure, da zamantakewa, da kuma damuwowi da matsaloli na aure, da kuma albarkatu da alkhairan da ke cikin aure. To ni zan mai da hankali ne yau akan matsaloli da damuwoyin, don saboda ka ji ka gyara, ki ji ke ma ki gyara. Ku tashi matan nan da suka yi bacci a cikin gida, ku tashe su. Hajiya, tashi ki miƙe, da ke nake, saboda saƙon da za a isa miki, wataƙila a samu sauƙi, wataƙila a samu haske, wataƙila a samu ɗan dama-dama. Kar ku zo ku hana mutane aure nan gaba saboda bala'i da masifa da rashin tsari da yau matan musulmi suke yi a cikin gidajensu, sai wanda Allah ya musu rahama. Abu na farko, akwai alƙusuru anil qiyami bi huquqihinna. Ina kan maza ne. Da yawa daga cikin maza yau ba sa iya ɗaukan nauyi da hakkokin da ke kan aure su yi shi kamar yadda shari'a ta ce a yi. Akwai masu yin aure don sha'awa, akwai masu yin aure don yayi, akwai masu yin aure don kecire ne, akwai masu yin aure don ramuwar gayya, akwai masu yin aure don azabtarwa da ɗaukan fansa, akwai masu yin aure don kaza, akwai masu yin aure don gasa. Abokina ya yi, nima sai na yi. Uwar gidana ta fitine ni, ta dame ni, zan je in auro amarya, za mu gana miki azaba. Akwai masu yin aure don sha'awa ta ishe shi, bayi da hakki, bayi da iko, bayi da dama da zai iya kulawa da auren, amma don sha'awar kawai sai ya je ya auren, ya zo ya murƙushe hakkoki da shari'a ta ce a kula da shi. Daga ciki akwai ciyarwa, akwai tufatarwa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce mu ciyar, mai yalwa ya ciyar cikin ciyarwarsa. Wa man qudira, ay wa man duyyiqa alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya matse masa, wanda bayi da kuɗin, bayi da wadata, bayi da yalwa, a haka a cikin talaucin Qur'ani ya ce ya tsakuri wani abu ya ciyar da iyalinsa cikin abin da Allah ya bashi. Allah baya ɗora wa mutum sai abin da zai iya yi. Amma nawa ne yau gidajen da ake kashe su da yunwa? Baya jin a ransa cewa wajibi ne ciyar da wannan iyalin. Mutum ne zai fita ya bar gida, a zuwa ce mai gida babu kaza, babu kaza, sai ce ku je ku san dabarar da za ku yi. Ha, sata za ta yi, roƙo za ta yi. Akwai gidan mutumin da idan an ga iyalinsa a shago sai dai a ja labule, ba za a saurare ta ba saboda bala'in bashi. Ya karɓi bashi a wancan shagon, matarsa ta karɓi bashi a wancan shagon, ‘ya'yansa sun karɓo bashi a wancan shagon. Kai kullum rayuwarka iyalanka suna bi suna karɓan bashi, an karɓi bashin gari, an karɓi bashin shinkafa, an karɓi bashin mai, an karɓi bashin magi, an karɓi kaza. Baka da aiki sai haihuwa da tara 'ya'ya, amma baka iya ɗaukar nauyi. Wa ya gaya maka haka ake aure? In baka shirya ba kar ka yi. Allah ya riga ya faɗa, ya ce wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wanda ba su da halin aure, wanda ba su da ikon aure, wanda ba yi da dama, wanda bai mallaka ba, ya kame. Ka je ka kama azumi Litinin, Alhamis, je ka kama azumi siyamu Dawuda, shi ya fi maka alheri. Amma ka je ka auro 'yar mutane, duk shekara sai ta haihu ba fashi. Ka tara 'ya'ya a gida amma baka iya as, ballantana cas, komai baka iya yi. Wallahi ba daidai ba ne. Ko jiya akwai wata mata da ta kira ni, na yi musu kes wajen shekara 2.
Na ji muryarta, ya aka? Ta ce malam mata canja zani ba. Na ce wace? Ta ce malam sulhun da ka mana. Na ce na manta akan me? Ta ce malam ka manta na kawo maka ƙaran mai gidana yana barin mu da yunwa da ni da yara, na kawo maka ‘ya'yana ka gansu kamar yunwa za ta kashe su, sai ya fita kasuwa ya je ya buge bugensa ya cika cikinsa ya ƙoshi, mu ya bar mu da yunwa. Ka masa faɗa, ka ja masa kunne, ka ce lalle ya ciyar da mu, amma ka mana taimako, ka mana kaza, ka mana kaza. Ta ce wallahi malam bai gyara ba. Ta ce yanzu haka malam yunwa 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 muke ci, babu ci babu sha, baya iya yi sai jima'i da kusantar mace. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi musulmi ya kamata ku gyara wannan. Ta sa kuke sa waɗanda ba musulmi ba suke zagin mu, suna cewa addininmu muna tauye hakkin wasu. Sutura fa yau fa kayan sakawa sutura, mutum namiji ya yi wa matarsa sutura. Wallahi akwai wanda tun kayan aure yau shekararsa 25 bai sake zuwa sai mata atamfa ba. To hajiya, abin da nake so na gaya miki yanzu babbar sallah ta zo, sai dai ki zaɓa ko ke ko 'ya'yanki. Wai haka ba ake cewa, wai sai dai ta zaɓa ko ke ko 'ya'yanki. In yayi mata ba zai wa 'ya'yanta ba, in yayi wa 'ya'yanta ba zai mata ba. Ai ko baka ce wallahi ba, to ƙarya nake yi? Ha? Ai haka abin yake ai. Ko so kake sai na nuna shi yanzu? Ba daidai ba ne. Ya kamata ka sani ka suturtar da iyalinka. Hakki ne, shari'a ne, ibada ne. Ɗaukan nauyinsu, cinsu, shansu, maganinsu, gurin zamansu. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Ka duba yadda Allah ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, da ku Allah yake. Kar ku cutar da su, kada ku kuntata wa iyalinku, kar ku matsanta musu. Me ya amfanin dukiyar da mutum yake neman ta ba zai ciyar da iyalin shi ba? Me amfanin wadatar da alhaji yake da shi iyalinsa ba su ci moriyar arzikinsa ba? Kai kuma me kai ka na zuwa ka je ka rikito aure baka da hali? Ai ba dole sai ka yi ba tunda baka da iko. Duk wanda bai da iko ya haƙura. Ka je kai ta jika darbejiya kana dirka kana sha, Allah kiyaye hanya. Ga lemon tsami nan a bakin titi arha, saya ka je kai ta sha, Allah kare. Haka je ka ɗora wa kanka abin da ba za ka iya ba. Kuɗin makarantar yara, kullum 'ya'yanka ana koro su. Na ce muku karatun nan na yau ku yi haƙuri da shi, don na fara ganin fuskoki suna turbunewa. Kuɗin makarantar yara, kai kullum 'ya'yanka su ake kora a makaranta. Islamiyya fa yau wasu iyayen ba sa iya bin kuɗin islamiyya, islamiyya wanda ita tafi kowace arha, amma wayarsu kullum sai ya sa mata data. Duk inda ake gurin kecere ne da shi, amma baya iya kulawa da iyalinsa. Billahi azim, wani in kaga 'ya'yansa a titi yadda ka san 'ya'yan almajirai, gwanda ma almajirai, ba sutura, ba cin kirki, ba gurin zama na ƙwarai, ba kaza ba kaza. Ya mutu, zuciyarsa ta mutu. ‘Ya'yanka ba su yi ilimi ba, ka kasa ɗaukan nauyin karatun ‘ya'yanka, ka kai su su yi ilimi na zamani da na addini, ba za ka iya ba. Kana ta haihuwa, ba za ka iya ba su ilimin addini ba. Kana ta haihuwa, ba za ka iya ba su ilimin zamani ba. Kana ta haihuwa, baka koya musu noma ba. Kana ta haihuwa, baka kai su kasuwa ba. Kana ta haihuwa, ‘ya'yanka su zo su zama ‘yan fashi da makami, su zama ɓarayi, su zama ‘yan ƙwaya, su zama masu ƙwacen waya, su zama masu tsare hanya, su zama bala'i wa al'umma. Kana kabari ana dukanka a kabari saboda ɓarnar da ɗanka yake yi. Daka alƙusuru, rauni da mutane da tawaya da mutane da karanta da mutane suke yi na rashin kulawa da ainihin wato iyalansu, wannan yana cikin damuwa da matsala a cikin aure a yau. Abu na biyu, adamu sabri ala akhlaqihinna wa adahunna. Malamai suka ce da yawa yau daga cikin maza ba sa iya haƙuri akan halin mata, ba sa iya haƙuri akan halin mata. Kaɗan ne a cikin maza suke haƙuri da mata.
Da kuma cutar wasu. Ka duba a littafi ne fa aka faɗa, sai aka ce da cutarwa. A ashe an san matarka za ta cutar da kai, ashe an san iyalanka za su iya cutar da kai. Duk wanda ya ce zai yi aure, to ya kamata ya shirya haƙuri da wautar mace. Duk wanda ya ce zai yi aure, ya kamata ya sani ya kimtsa zai yi haƙuri akan cutarwar mace. Kuma duk inda mutum ya kai yana ganin wai shi babba ne. Su fa mata ba ruwansu da wai kai shugaba ne kai, a'a malami ne kai, a'a in suka tashi harkar tasu sai dai addu'a. Wallahi sai addu'a. Allah nake gaya muku. Zan dan buga mana misali kamar haka. Wanda ya fi kowa daraja, wanda ya fi kowa matsayi da ɗaukaka a duniya, wallahi sai da ya haƙuri da iyalinsa da matansa. Kai me yasa ba za ka yi haƙuri da taka matan ba? Wallahi ba a yi amal dan gidanku, wallahi in kika kaza a gidan nan sai na keta ki, ni za ki wa kaza, wallahi baki isa ba, kaza kaza. Wallahi wallahi ina maka rantsuwa, mace ta fi ƙarfin kai mata haka. Ke kuma ba zuga ki nake ba, naga kina dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana aka yi mitin a gidansa. Wani abu ne yake yi na kyautatawa, yana bin ɗaki-ɗaki na matansa, yana zuwa yana gaishe su. Ku duba a matsayinsa na annabi, a matsayinsa na jagora wanda ya fi kowa, amma yana bin ɗakin matansa ɗaki-ɗaki. Ba fa ya zauna a turakarsa su zo su yi ta gaishe shi ba, shi yake bin su, ya ɗaga labule, kaifa tikum, kaifa halukum, kuna lafiya? Ya zauna a hira da shi. In ya gama ya tafi wancan ɗakin, in ya gama ya tafi wancan ɗakin. Kaga wata siyasar zama ko? Kai fa da ƙararrawa kake kiran hajiya in kana neman ta, sai kaga hajiya ta jagab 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 jagab, hajiya ta taho. Wallahi da ƙararrawa yau ake kiran mata, da ƙararrawa. Ke baki ji ƙararrawa ta bace? Mu gyara. Ikhwanukum khawalukum, annabi ya ce. To me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ɗakin Zainab, sai ta ɗan bashi wani abu mai zaƙi na sha, sai ya sha. To nan mun ana ɗan kunnen doki da Zainab da na Aisha. Ana cewa wai wace ce a gaba, Zainab ce bintu Jahsh ko Aisha bintu Abi Bakr? Aisha ta ce kanat tusamini fil hubb, ita ce take kunnen doki da ne wajen soyayya a wajen Annabi. Aisha radiyallahu anha sai ta haɗa group ɗinta a cikin matan Annabi. Ta ce in Annabi ya zo ɗakin wata a cikin ku bayan ya baro ɗakin wance, ku ce da shi yaya muka ji bakinka yana wani ɗoyin wani abu. To wannan shine wa adahunna. Malamai suka ce ku yi haƙuri da cutarwar mace. Dole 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 wata ran mace sai ta cutar da kai. Tunda za ka ji daɗin rayuwa da ita, to ku dole ta cutar da kai. Yanzu wannan akwai abin ai babu. Me suke so? Wai dan me yasa? Saboda kishi. Me yasa Annabi zai rinka zuwa ɗakin wata tana ba shi wani abu? To shi ko Annabi ba abin da yake irin a ce masa wani abu yana ɗoyi ko yana wari a jikinsa. Shikenan sai ce ba wani abu bane, zuma ce na sha, ko danyi ne na sha, ko abu kaza ne na sha a ɗakin wance, kuma na daina daga yau. Kun fahimci wannan? Na ɗaya kenan. Na biyu, kun san cewa manzon Allah sallallahu da kansa sai da ya ƙaurace wa matansa wata guda. Me ya ƙauracewa? Ya koma turakarsa ya ƙaurace musu dan iladabtar da su. Wata gudan nan yayi kwana 29 sai ya dawo karban girki. Aisha wadda ita ce lambuwan ɗin, 'yar gidan Abubakar, ita tafi kowa ilimi a cikinsu. Ita ta ce, ah, ya za ka dawo, ai watan bai cika ba. Ta ce, ai ka ce wata guda za ka yi. Sai ce, ya Aisha, Ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Yace ai wata kwana 10, kwana 10, 20, kwana 9. Duk watan duniya, Aisha, kwana 29 ne. In kin ga wata ya kai kwana 30, to ba a ga watan ba ne, duhu ne. Fa in gumma alaikum, duhu ne, in ya rufe sai a ƙara kwana ɗayan. Ka duba, maimakon a ce an gode, Allah saka da alkhairi, muna murna, sannu da dawowa, mace kenan. Haka ya zo ya dawo ɗin. Wasabri ala adahunna, a yi haƙuri da cutarwarsu. Za ta iya maka ba daidai ba. To idan har annabi ya yi haƙuri a gidansa da iyalinsa, me yasa Zaidu ba zai haƙuri da iyalin shi ba? Me yasa Amru ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Me yasa Buba ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Me yasa Alhaji ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Me yasa Sheikh ba zai haƙuri da iyalinsa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ita mace, innal mar'ata khuliqat min dhila' wa inna a'waja ma fi dhila'i a'la, fa idza dhahabta tuqimu kasarta. An halicci mace ne da karkataccen ƙashi, ƙashi karkatacce, ba miƙaƙƙe ba. Duk wata mace da karkataccen ƙashi, ba miƙaƙƙe ba. Ka san kowa dai ana so ya saiti ya miƙe ko? To ita daman ƙashin da aka halicce ta daga jikin ƙashin haƙarƙari ne, mafi karkatar ƙashi a jikin mutum, da shi aka kankare tsokar aka halicce ta. Ya ce in ka ce za ka miƙar da wannan ƙashi na haƙarƙari, sai ka karya shi. Ya ce wa kasruha talaquha. In ka ce sai matarka ta yi 100%, to sai dai ka sake ta. In ka sake ta kuma, wata dai matar za ka daɗa aurowa, baka san halinta ba. Ku yi haƙuri da matanku, ku yi haƙuri da cutarwar matanku. Akwai lada, Allah tabaraka ta'ala zai ba ku lada. Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, duk da wannan shar'u man qablana ne, matarsa ta cutar da shi. Ita take taimakon 'yan luwaɗi fa. Yana wa'azi yana cewa a daina ludu, a daina luwaɗi, a daina neman maza, amma matarsa ita take taimakon su. In an yi baƙi a gidan Annabi Lut, ita take yi musu alama, sai ta kunna ɗanyar ciyawa. In sun ga hayaƙi a gidan Annabi Lut, to alamar an yi baƙi, nama ya sauka, ku zo ku samu mazaje ku yi barna da su. Matarsa ce, amma yana tare da ita. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Kaji annan aya. Allah ya buga misali dangane da wasu kafirai. Kaji, ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة, misalin kafirai. Sai Allah ya ce mata Annabi Nuhu, ita ma wani tarihi ne mai zaman kansa. Annabi Nuhu ya yi haƙuri da cutarwar matarsa, ya yi haƙuri da ɗabi'un matarsa. Annabi Lutu ya yi haƙuri. Ka duba fa, Allah ya ce kafirai ne, amma duk da haka kuma suna ƙarƙashin bayin Allah salihai. Tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Allah ya ce su waɗannan mata guda biyu suka ha'inci mazajensu. Ka duba, annabin Allah matarsa ta ha'ince shi, amma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Dan ta auri annabi, wannan bai zai hana a sa ta a wuta ba tunda ta ci amanar aure. Sakon shine, ya ku maza, ku yi haƙuri da ɗabi'un matanku. Ita mace halinta sai haƙuri. Yanzu akwai abin da mutane suke yi, bari in gaya muku don ku gyara. Mutum ne zai zo ya ce wa matarsa, "Wallahi, wallahi Dudu, in kika fita daga gidan nan a maimakon aurenki, na gaya miki, in baki gama abinci ba na sake dawowa gidan nan baki gama ba, a maimakon aurenki. In na sake ganin Bello a gidan nan, a maimakon aurenki. In kika tsallaka kika fita daga gidan nan baki tambaye ni ba, a maimakon aurenki." Ka san ana ce a maimakon aurenki ko? In Allah ya so yadda kana fita, in ka dawo din kuma za ta yi. Ka ga dai karewar abin da zaka ce mata in ta yi kaza a maimakon auren ta ne ko? To wallahi yanzu an daina tsoratar da mata wai a maimakon auren su. Ka san me yake faruwa? Kar ki fita, wallahi sai ta fita. Sai ta fita ta ce, "Baban Ummi, ni ina da magana." "Me magana ki?"
In ka tuna ranan ka mun magana, ka kafa mun doka, ka ce in na sake fita a maimakon aure na, to wallahi ni dai gaskiya zan gaya maka na fita. Ya za a yi? Tun yaushe da fitanki? Yau wata 7 da rabi. Ka san me zai ce? To ai yanzu tun da dai abun nan ya riga ya wuce, to shikenan, kar ki ƙara. A ashe ƙarya kake yi. Shi namijin ne zai zo yana bin malamai yana tambaya cewa aka na maka lawu, ni fa akwai abin da ya faru a gidana, gashi gashi, kaga na gaya matata kar ta yadda ta fita, in ta fita a maimakon aurenta, na ce mata kan ganta tana kawance da wance, in ta yi a maimakon aurenta, kuma ta je ta yi. Ku daina gaya wa matanku a maimakon aurensu, wallahi abin da kuka hana sun sai sun yi. Gwanda ma kaka gaya mata kurin, in ta maka ka je ka ɗirka mata takardar ta ka sallame ta. Amma yanzu shi da kansa yake ribas, ka faɗi magana kuma ka yi ribas, sai ce a ba da gaske yake yi ba. Wasabri ala akhlaqihinna wa adahunna, ku yi haƙuri akan ɗabi'unsu da cutarwarsu. Abu na uku, maza yau ba sa ba wa matansu lokaci. Da yawa daga cikin maza matansu ba su da lokacinsu. Me nake nufi? Duk kwaramniyarka tana karewa ne a waje. Idan ka zo gidanka, bacci yake dawo da kai. Idan ka zo gidanka, wayarka ita ce matarka, wayarka ita ce abokiyar hiranka. Haka ne ko ba haka ba? Ba daidai ba ne. Yau da za ka ɗauki hoton mazaje a cikin gidajensu, wata kyamara za ta rinka haska maka. Wancan in ka gan shi sai ga matar ta juya tana catawa, shi ma ya juya yana catawa, chatting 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 chatting. Sai ya gaji, sai ya gaji zai ce to ni fa zan je in kwanta. Ba a hira yanzu da mata, ba a yi, sai kaɗan wallahi. In ma baki aure ba, ki sani wannan soyayyar da yake miki da wayar da yake miki na ƙarya, wallahi tallahi in ban ji muryar ki ba, na rantse da Allah ji nake wani zazzaɓi zazzaɓi yana kama ni, wallahi tallahi. Ƙarya yake yi, matsiyaci, ƙarya yake yi. Yanzu kafin ya mallake ki ne, yana auren ki, wallahi wayarsa ita ce matarsa. Ga wulakanci na biyu da maza suke wa mata yau. Mutum ka san sai ya zo ya buɗe hoton mata yana kallon hoton mata a gaban matarsa. Matarsa ta yi kwalliya, matarsa ta yi ado, ta gyara gashi, ta sa ƙananan kaya, an sallami yara, tana ta zirga-zirga, ta zuba turare a jiki, har ɗiga yake yi, ƙanshi, ga turaren ƙanshi a falonsa, ga kaza kaza. Na rantse da Allah bata isa kallo ba. Kallonta bai zai ba. Ka san yanzu da yawa maza yana cin abinci yana duba waya? Iya cin abinci yana duba waya? To me amfanin da mata adon da matarka ta yi maka? Me amfanin gyaran gashin da ta yi maka? Me amfanin gyaran kwalliya da ta yi maka? Ga mata, ku lura da wani abu guda. Duk mace galiban, duk wata mace in dai za ta karɓi girki mijinta zai zo, wallahi malam sai sun yi wannan wankan na yamma. Amma kai kana yi? Yanzu kana cewa yau zan zo gidan matata zan yi wanka? Tun wankanka na safe ba ka ƙara wanka. Mata su sai kike kwalliya saboda su an gina su akan ado da kwalliya. Aw man yunashau fil ilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. To amma abin ciwon ayi kwalliyan su yi adan ba a san sun yi ba, ba a da lokacin da ma za a hira da su. Wallahi iyayena maza, wannan cutarwa ne kuma wannan zalunci ne. Ku ba su lokacin ku. Yanzu ka ɗauko 'yar mutane, ka raba ta da ubanta, ka raba ta da uwarta, ka raba ta da danginta, ka raba ta da ƴan uwanta, ka kawo ta gidanka shekara da shekaru kullum tana zaune a gida. Ka fita tun da safe, tun yara ba su tashi ba, ka tafi kasuwa, ka tafi sana'a, ka dawo da gajiyarka. Ba za ka iya bata minti 10, minti 20, minti 30 ku hira da ita ba, kai kwalliya, kai ado, irin yadda Abdullahi dan Umar ko Ibn Abbas yake ya caɓa kwalliya, ya yi ado. Matarsa ce yau ina zuwa? Ta sai ya ce wallahi dan ke nayi. Ya je ya duba madubi, ya duba adonsa, ya ga ya cika, ya yi kwalliya sosai.
Ya zuba turare, matar ta ce, "Yau ina za ka?" Ya ce, "Dan ke ne wannan." Yau mazan wannan zamani suna wanka su saka babbar riga dan matarsu. Kai mata, ba fa ku na tambaya ba, mata ba ku na tambaya ba, kar wata taiman magana a gurin nan. Yawwa, ku shiru, ku bari su su ba da ansa. Ga sunan yau za ku da ku, wallahi duka zan muku na fitar hankali a gurin nan, sai ka kasa tashi. Cutarwa ne wannan yasa da yawa wasu daga cikin mata yau ba sa sha'awan auren, ba sa son auren, saboda ba daɗi a ciki, ba kwanciyar hankali, babu nutsuwa, ba soyayya, ba farantawa. Ba abin da mace take so irin ka zo ka nuna mata ƙauna da soyayya. Amma mazan yanzu ba sa yi. Kam san da wa suke yi? Da wayoyinsu. Allah ya jarrabe shi da wata yarinya fitinanniya mai cin kuɗin mutane. "Baby, how are you?" Ƙarya ba yake yi fa, bai ma iya turancin ba. Baby yake kira, baby yana hira. Wai baby, ga matarka ta sunna kana kiran wata baby? Kuma wannan ba babba ba ƙarami. Wata mata ta ce mun, "Malam, abun kunya da mai gidana yake yi, tsofai tsofai, gashi nan ya tinkari kabari, mun tara 'ya'ya da jikoki, wai wai soyayya yake da 'yan mata, wai yazo yana hira da 'yan mata, ƙananan yara, sa'annin 'ya'yansa, 'yan ƙananan 'ya'ya. Kana zubar da mutuncinka. Kai yanzu auren ma za ka ƙara? Bai kamata, ai gwanda a nema maka bazawara 'yan shekara 57, ka je ku ƙarasa ku tafi lahira tare." Ai tuwon girma me ake cewa? Miyar shi a gan shi da nama. To wannan matsala ce daga cikin matsalolin da maza suke ba da ciwon kai wa mata yau a cikin gidajensu. Don Allah, wayarka idan ka dawo, alaji, kana dawowa ka gama harkar kasuwa, ka gama mu'amalolinka, sai ka ce, "Hajiya, sa wayan nan a jirgi, sa ta a jirgi." In ta sa a jirgi, sai ka ce, "Samun caji, zo ki zauna, zo mai hira." Ku yi hira, ku yi wasa da dariya, ka kira 'ya'yanka ku tattauna. Kayya baka je makaranta ba? Kayya na me jarabawarka? Kayya akai kaza? To yanzu ke ya akai? Ku ci abinci tare da matarka da 'ya'yanka. In an gama, ka ce yaran ku tafi daki, ka sake labule, ka zauna da kai sai matarka. Allah ya halatta maka, dan me ba za ka shakata ba? To amma ba a yi. To wai wai sai mutum ya zo, "Wallahi tallahi matan wannan zamani ba su da mutunci. Na kama matata tana hira da wani, na kama matata tana chatting da wani, na kama matata tana video call da wani, na kama matata." A'a, ai dole ta hira da wani, dole ta bidiyo da wani, saboda mijin nata baya zuwa. Ba ka da lokacinta. Ba fa goyon baya nake ba, kuma ba cewa ne daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne. Amma wallahi ana cutar da mata akan wannan. Idan ina wannan wa'azi, dan Allah karka jawo shi, ka tuno yarka budurwa da ka aurar da ita. Wallahi yan uwana, ba ku bi na bashi rantsuwa, akwai matar da ta ce wallahi tun da ta auri mai gidanta, ita dai ta zo ta zauna da shi inuwa ɗaya su hira da wasa da dariya, ta ce bai taɓa yi ba. Ta ce in ya zo a turɓune yake zuwa, yana zare ido. Na ma da kusa da ni kuke ku ga ƙwayar ido na da nake markwaɗa ta, yanda ya shigo ransa a ɓace, in ya tarar da kwano a gaban sai buge kwano, ya zabge wani yaro da mari pau. To malam, mai gida ya zo ya fara marin yaro, uwar gida ya za ta yi? Dole ta kama jikinta. An yi masa magana, ya ce, "Ke, ni fa ba ɗan iska bane, ba na son karuwanci." Wallahi yau akwai mazan da suke gaya wa matansu, wai in matarsa tana masa kwarkwasa, wai in matarsa tana masa abin sha'awa, wai in matarsa tana gaya masa maganganu na jin daɗi da kwanciyar hankali, wai in matarsa tana masa wasa, "Ke, ke, ke, ni fa ba na son karuwanci a gidan nan." Ba ƙauye, ba gidaje, gaja diga kaca. Kai baka san ma rayuwar aure yadda ake yin ta ba. Ka je karanta tarihi ya ake zaman aure. Na gaya muku an caccanja zamantakewar auren. Abu na biyar. Kaji wai maza suna cewa wai ya isa haka. Wallahi ban gama ba, da saura. Rashin godiya. Adamu taqdimu shukri ilaihinna. Da wahala namiji matarsa ta yi masa wani abu ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi.
Malam, mutum zai zo a yi masa miya lafiyayya ya ji daɗi har ya suɗa kwano. Kaje yana cewa akwai sauran miyan nan ne, ce ya ƙaro, ɗan ƙaro mun tuwon. In ya ci ya ƙoshi, bai zai ce Allah ya saka da alkhairi, abincin nan yayi daɗi ba. Bari in gaya muku wani sirri, dan naga akwai matasa a gabana. Kana son ka mallake zuciyar matarka? Kana son ka mallake matarka? Kana so ka riƙe zuciyar matarka? To abin da za ka yi, duk lokacin da ta yi maka abinci ka ji daɗi, ka ce kai, ni ko akwai wanda ya fi ki iya abinci a ƙasar nan gaba ɗaya, kai a duniya ma gaba ɗaya. Ka loda ta kawai, iya lodawa keken bera, hawa kuma za ta yi. Wallahi in ta yi kwalliya ka ce kai dudu, hani ban ma taɓa sanin kina da kyau ba sai yau da naga kin cakare, ashe haka Allah ya yi miki halitta. Zaka tana Allah eh ta ji daɗi. Kaga wa'azin nan nawa ya canja salo. Ni wai bayan nan kan ba mutane ne dattawan su ba sa kabbara ko bacci suke yi ne? Wani zai ce ha, yaran nan ba su shiga gidan auren ba ne suka gani. Wallahi ka jarraba, shawara ce na baka. Duk wanda ya yi wa matarsa wannan, wallahi za ka samu yabanta, za ka samu kulawarta. Idan ta yi kwalliya ka ce kai, kin yi kyau, duk matan da ake nunawa a wayan nan aikin fi su kyau. Idan ta yi maka abinci kai godiya. In ta je ta gaida mahaifiyarka, Allah miki albarka. In ta kula da 'ya'yanta ka ce kai wance, 'ya'yanki sun samu uwa, ina jin daɗin zama da ke saboda kula da 'ya'yanmu da ke. In ta maka abinci da wuri ka ce kai wance, kina burge ni, kina ɗaukan hankali na, ba don komai ba saboda abokina kullum yana gaya ma matarsa ba ta masa abinci da wuri. To yau maza me yasa ba sa wannan? Haka aka koya mana? Wallahi ba haka aka koya mana ba, kuma ba addini bane, kuma ba shari'a bane. Abu na shida, rowa, at-taktir wal bukhl. Rowa. Akwai mazan da suna yi wa iyalinsu rowa. Akwai wanda yana kyashi ya sayo abinci mai kyau ya kawo gidan shi. Akwai wanda yake kyashi ya sai sutura ya kawo iyalinsa. Akwai wanda yake rowa, in shi a kasuwa ne zai darje ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ya manta da abin da Annabi ya ce anfiqu alaihinna, ku ciyar da su. In ya tashi yanka shadda, sai ya nemi shadda mai kyau mai kwari ya ɗinka wa kansa, ya biya kuɗin ɗinki mai bala'in tsada, wataƙila sai an kai ƙasar waje an ɗinka. Amma wallahi ka je ka ga suturar da matansa suke yi, yana rowa, baya iya yi musu mai kyau. Wannan ba daidai bane ya ku maza, ku gyara rayuwa matanku, ku taimake su, ku agaza musu, ku faranta musu, ku kyautata musu, ku ba su. Wallahi ba za ka iya biyan mace abin da ta maka ba. Inda albashi ake biya, Allah ba za ka iya biyan aikin safe, aikin rana, aikin dare, aikin kaza, ba za ka iya biya. Amma kyauta suke wannan abun. Akwai ƙyashi a ciki, ka siyo abinci ka ba su su ji daɗi, ka siyo musu sutura, ka inganta musu wurin zama, ka inganta musu rayuwarsu. Kaga wani kullum zurubtu yake hajji umra, hajji umra, amma matarsa ko airport bata taba zuwa ba. To me amfanin arzikinka? Hajji umra, alhaji wallahi zan je umra. Wani sau hudu yake zuwa, wani sau biyar yake zuwa, amma wallahi matarsa airport, filin jirgi, bata taba zuwa ba. To shi kuma wannan addini ne? Kyautatawa ana so. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan abu na bakwai, su'u tarbiyatul aulad wa ihmalihinna ko wa ihmalihim. Mummunan tarbiyya da wasu iyayen maza suke wa 'ya'yansu na shagwaba yaro da watsar da kashin 'ya'ya da rashin kulawa da su. Abu guda biyu ne. Akwai waɗanda ba su damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba, suna musu tarbiyyar Turawa ko kuma suna musu tarbiyya wacce take ba ta dace da shari'a ba. Ba a koya yara ladabi. Ƙaninka ya zo gidanku, amma 'ya'yanka ba su san cewa wannan babbansu ne, ƙanin ubansu ba ne. In ka faɗi ka mutu, shi zai zo ya kula da gidan. Yayanka ya zo, 'ya'yanka ba su san yayanka ba, 'ya'yanka ba su san wanka ba, ba su je su gaishe shi ba. Ubanka, mahaifinka zai zo gidanku, amma ba ka iya tura 'ya'yanka ka ce ku je ku gaida ubana.
Da barin 'ya'ya suna mu'amala da abokanan banza, 'yan shaye-shaye a unguwa, masu sace-sace a unguwa, 'ya'yanka su ne dandali ɗaya suke zama. Da barwa mata tarbiya, namiji sai ya barwa mace tarbiya, mace ce za ta yi mai komai. Kai mai aikinka, ke ya ba kika ƙyale su ba su je masallaci ba? Ke ya kika baki musu faɗa ba su je makaranta ba? Kai ba abin da zaka ba da gudunmawa. Yaran da yawanci sun rena ma iyayensu mata. Kuskure ne namiji ya ɗauki tarbiyya gaba ɗaya ya barwa mace. Na'am, akwai abin da ita ma mace za ta yi na gudunmuwarta, amma rauni ne ‘ya'yanka ya zamanto ba ka iya tsawata musu. Da kuma ko in kula da ake wa ‘ya'ya, mutum ita haihuwa kamar ‘ya'yan kaji, amma wallahi baya kula da ‘ya'yan shi. La magana makarantarsu. Ka san akwai ‘ya'yan da su suke kai kansu makaranta? In dai ubansu ya kai su ne, wallahi bai zai kai su ba. Ka san akwai uban da bai zai taɓa cewa ɗansa ya je masallaci ba? Ka san akwai uban da duk abin da ɗan zai je ya yi? Yanzu duk waɗanda suka wannan gallabi mutane suka ishe su, suna kashe su, suna zubar da jininsu, ‘ya'yan waye? Ba ‘ya'yan wasu ba ne? Haifarsu aka yi. In ka ga ɗan ƙwaya, akwai ubansa a gari. In ka ga ɓarawon waya, akwai ubansa a gari. In ka ga mai satan mashin, akwai ubansa a gari. In ka ga yarinya mazinaciya, akwai ubanta a gari. In ka ga 'yar iskar yarinya mai shaye-shaye da bin maza, akwai ubanta a gari. Amma ina iyayen? Sun yi ihmal, sun yi banza da su, sun watsa kashinsu. Na rantse muku da Allah ɗaya, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, sai an tambaye ku akan iyalanku. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yanzu irin wa'azin da Malam Abdul Basir yayi, waɗannan mutane marasa albarka da Allah ya jarabe mu da su a wannan zamani, masu inkarin sunna, masu inkarin hadisan Annabi, in baka ja ɗanka jikinka ka nuna masa aƙidar ka tun kana raye ba, in ta kuskure ya je fada ya bi waɗannan mutanen fa, in ɗanka ya je ɗauko ta aƙida mara kyau fa, baka tafiya da ɗanka gurin wa'azi. Kai ka tafi wajen wa'azi, amma ɗanka yana filin ƙwallo. Ka tafi ɗauko karatu, ɗanka yana bakin kasuwa yana sace-sace. Wannan wani irin tarbiyya ne wannan? Ihmalul abna. Yarka ta fita zance, wai sai ka ce, "Indo, in kin dawo ki rufe mana ƙofar gida." Haba alaji, yanzu Indo ce za ta rufe ƙofar gida? Tana can da wani saurayi, Allah ya san me saurayin ne ya mata. Wai ka ce wai in kun gama ki rufe ƙofar gida. Ai zama za ka yi da sandarka kana koran sauro. In ka ga lokaci ya kana ɗan ƙwalƙwala tana kana ahem ahem ahem, su maza su dawo gida. Ko ka kafa mata doka ka ce, "Ke, karki wuce ƙarfe 9, karki wuce ƙarfe 10." Haka uba ake so. Ko ka yi tafiya, sai ka kira a waya, "Wance ta dawo gida?" In yarka ta fita ta je wani guri, tsaye da ita a ƙofar gida ka ce, "Ina kika je? Su waye ƙawayen yarka?" Wallahi baka sani ba. Yau da yawa cikin iyaye ba san suwaye abokanan 'ya'yansu mata ba, ba san suwaye abokanan 'ya'yansu maza ba. To ya za a yi mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu? Mun zubar da su, mun watsar da su. Ku yi haƙuri da wa'azin nan nawa, haka dai ba daɗi, sai a yi ta karɓansa a haka. Shi matsalar baƙo kenan, in ya zo sai ya ta faɗan abin da ba a so ya faɗa. Daga cikin matsaloli, abu na takwas, saura ƙwaya biyu a wannan ɓangare na maza, shine tadakhulul aba, wato shigan iyaye, iyaye su rinka shiga sha'anin me? Sha'anin aure. Ka yi aure da kai da matarka, sai iyaye su rinka shiga suna sa baki. In matarka ta yi maka laifi, mahaifiyarka ta zo ta sa baki, ko ta yi mata kaza, ko ta yi mata kaza. Ko kuma su ne suke da ƙarari. Akwai mutumin da wai in matarsa za ta je unguwa, wai sai ya ce, "Ki je ki tambayi babana." Yanzu dan Allah, a shari'a ubanta shine zai bata, uban shi shine yake da haƙƙin ya bata izinin ta fita ko kar ta fita? Jahilci ne wannan, kuskure ne, ba daidai ba ne. Haka kuma ai kutun kutun, idan watakila aka ci rashin sa'a mahaifiyarka ba ta son matarka, to wallahi tallahi baba sai ka ƙara aure.
A dole za a saka ka ƙara aure ba kai shirin aure ba. Kawai an ga kuna haɗin kai da matarka, sai a ce ai sihiri ce ka ta yi, ai tsafe ka ta yi, ai ta maka magani, ai ta maka kaza. Wannan kuskure ne. Ina kira ga iyaye, ku daina sa baki na fitina, sa baki na fitina sai dai na gyara a cikin auren 'ya'yanku. In ba ka ba za ku kashe ainihin wato auren 'ya'yanku. Abu na tara, ƙazanta. Akwai mazan da suke suna da ƙazanta, ba kula. Wani wallahi ko sahu ɗaya kai da shi a masallaci, wala ba ka daɗa maimaita sahun da shi ba. Amma kar ka manta, a haka zai je afka matarsa da daddare, ba zai wanke bakinsa ba, ba zai gyara hamatarsa ba, ba zai fesa turare ba, ba zai kula ba. Haka zai je ta afka matar. Wata mata ta ce mijinta wiwi yake sha, wata mata ta ce mijinta taba yake sha. Ta ce wallahi idan ya zo in yayi hamma ha, ta ce gaba ɗaya ɗakin ne yake ɗauka. Ta ce amma ya zan yi da shi? Kaga wani akwai zalunci. Wata mata ta ce mijinta ya zo ya cire safa, safar kafa sai ya cire. Ta yi ta dubawa, ta ɗauka jaɓa ce ta mutu da ɓera wallahi. Tana dubawa can sai ta ga wata safa, tana ɗauke safar nan tana fitarwa waje, sai ta ga gudaje na biyu. Yanzu wannan daidai ne? Mutum ya mai da kansa ƙazami, matarka ta rena ka? Ya kamata namiji ya wanka, ya kwalliya, ya ado, ya gyara jikinsa. Sannan kuma alkhiyanar zaujiya. Abu na ƙarshe shine cin mutunci da ha'inci a aure, shine neman mata. Akwai mazajen da wallahi suna neman mata. Na rantse muku da Allah ɗaya da ba ku bi na bashi rantsuwa, ni dai ba zan iya ba daga nan zuwa shekaru 5, 6, 7 a ce wai a yi sati a gama ko a yi kwana 2, 3, mace bata kira ni ta ce min ta kama mijinta yana neman mata ba. Neman mata, hira da matan banza. Wani ma dan saboda tsabar lalacewa zina ya je ya yi, ya sa aka ɗauki bidiyonsa yana zina da wata. Wani hira suke yi na zina. Wani labari ma bayan ya yi zinan da matar, sai yake wata matan banza fa a waje, sai yake gaya masa irin abin da ya ji, ita ma tana faɗa. Matar ta zo ta buɗe wayar ta gani. Ina so in ce muku da yawa yau daga cikin maza sai wanda Allah ya kubutar, wallahi akwai masu neman mata, amma wannan karatun ku tambaye mata. To sai abu na ƙarshe da zan tsaya, tunda kun ga daman na san ba za a ji daɗin wa'azin nan ba, shi yasa na bada haƙuri. Amma yanzu ga wanda za ku ji daɗin nasa, shi kuma ba zan faɗaɗa bayani ba, tunda ma haka ne wallahi a gurguje zan yi. Shine matsalolin mata a gurguje. Na farko dai daga cikin, ka yi haƙuri fa, ka yi haƙuri. A yau yanzu ina maka murna, yanzu za a faɗi abin da kake so. Da yawa daga cikin mata yau ba su ma san me aure ba. Haka ake turka matan a gida kawai, ba a koya musu me aure ba, me tarbiyya, me ladabi, me miji, ya ake wa miji, shin miji abokinki ne, shin miji sa'anki ne, shin miji kaza ne, shin miji abin zaginki ne, shin miji abincin mutuncinki ne? To ba a ma karantar da su ba. Don haka muke kira a makarantu na ƙungiya, muke kira a masallatai na ƙungiya, lalle a rinka buɗe wani kwas na musamman duk budurwar da za a aurar da ita ko bazawara, wata 3 kafin aurar da ita, don Allah ku sa ta aji, ku koya mata yaya ake zaman aure. Wallahi barna da taɓargazar da mata suke yau a gidan aure suna kashe auren, shi yasa zawarawa sun yi yawa. Wata hauka kawai ɗaya biyu in ta maka dole ka sallame ta, saboda bata karanta mai auren ba. Abu na biyu shine kin ba su ma san me wajibi a kansu ba. Sai a auro mace bata ma san meye dolen dolen ta ba. Abin da ya zama na dole ta yi shi, wallahi ba za ta yi ba. Ka iya zuwa ka same ta, abin da ya zama na dole ta yi shi, wallahi malam tana bacci, ko ta fita ma ta watsar da yaran, ko abin da zaka ba ta umarni ta yi ba za ta yi ba. Ko manzo Allah ce khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da in ka bata umarni sai ce maka da'a. Amma yau wannan khairun nisa'i mata haka suke? Duka ne namiji yau ya isa ya ce a gidansa ayi ayi. Wanda yake da ɗan dama dama shine sai ya faɗa sau uku, in ya ci sa'a na hudun ne za a yi. In Allah ya so da inda zaka ce ayi, to ka je ka dawo zaka kuma ba a yi ba. Kai faɗa, kai bala'i, kai yaji, kai citta, ka kawo tattasai ka ƙara, har ma da attarugu duk ka haɗa. Sai to sai ka dana cewa to yau kuma fushi kake, Allah ba ka haƙuri, a za a gyara insha Allah. Abinda za a gaya ma kenan, ko gobe ba za ta yi ba. Ga bala'in kishi na masifa yau mata kishi. Wai wani wata fa wai waya ta ji mijinta yana yi, sai ta ji muryar mace, sai ta zo tana a sa handsfree, sa handsfree, buɗe ta muji, buɗe muji.
Ha, yanzu ke dan Allah hajiya, ba yanda za a yi mijinki ya waya da mace? To ɗan kasuwa ne, ɗan kunne yake sayarwa da awarwaro, an bugo mishi ana tambayar sa farashi, ba zai faɗa ba? Malamin makaranta ne, assignment ya bayar, ya bada aiki, an bugo ana tambayar sa wani tambayoyi ya bada ansa. Ha, shago ne da shi, atamfa yake da shi, yana sayar da atamfa da turaren mata, an kira shi ana tambayar sa farashi, laifi ne ya faɗa? To yaya mace za ta kafa wa mijinta wata doka wai bai isa ya buga waya ba a gidanta? Har 'ya'yanka mata ma in an rena maka wayo sai a hana ka buga waya da su. Kishin su yayi yawa. Wai wani ne wai ya sayo atamfa fa, atamfa ya sayo, matansa guda uku, sai ya sayo atamfa guda huɗu. Ya ce ku zaɓa. Suka zaɓa. Sai wata matarsa sai ta ce, wannan guda ɗayan kuma na waye? Kaga kishi ya taso. Sai ce, a ba kin ɗauki naki ba? Ta ce eh, amma na waye wannan? Sai ce na uwata ne. Sai ta ce, ita ma yanzu kanmu ɗaya da ita kenan. Sai ta ce wai kanmu ɗaya da ita kenan. Sai ta ce masa, to sai ka je a raba kwanan, ita ma a raba kwana da ita. Kaga zagi na rashin mutunci kenan. Tunda ka haɗa mu a atamfa, atamfar da ka mana shi za ka yi wa mahaifiyarka, to kwana ma sai ka je ka raba da ita. Ya ɗaga hannu ya zabge ta da mari. Ta fara ganin wani hayaƙi hayaƙi, ya ce me kika ce? Ta ce a'a a'a.
Sai ƙara kuma gefe.
Alaramma kai aka kala, idan ka zo ka yi sharhi, wannan marin ya halatta ko bai halatta ba, ni dai ba a bakina ba.
Malam, ku tsaya ku yi mu addu'a malam.
To.
Ai ba za mu yarda ba. Na'am. Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya sa albarka, Allah ya bada lafiya da zaman lafiya wannan aure, Allah ya kwantar mana da hankali. Da na san za a cinye min lokaci, tunda ni aka gayyata, wala ba malamin da zai wa'azi sai ni, sai na fasa wannan da zan fasa. Allah ya albarka, Allah saka da alkhairi. Mata ina muku murna, an takaita muku dan wa'azin da za a yi muku, kun samu sauƙi. A yi addu'a a karmaka
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.